Abin da ya ja hankalinmu muka yi wannan taron al'umma da iyaye da malamai a wannan rana shine yadda tarbiyya take ta taɓarɓarewa. Yara suna shiga wasu halaye da ba ɗabi'unmu ba. Duka mai yara yanzu yana cikin zillimi da tashin hankali.
Mamallakin makarantar Karo da Goma kenan, wato Hajiya Baira'u Sharif Lawal Adam, a daidai lokacin da take ƙarin haske dangane da makasudin shirya wannan taro nasu domin ci gaban yara masu tasowa da ma kafatanin al'ummar da ke yankin ƙaramar hukumar Dala da ma na jihar Kano gaba ɗaya. Bugu da ƙari, ta ci gaba da yin ƙarin haske dangane da muhimmancin da tarbiyya take da shi a wannan lokaci da aka yi wa yara hutun makaranta.
Saboda baka san ba yaron ka zai abota da shi ba, ina yaron ka zai je. Mu a namu tunanin sai muka yi cewar mu haɗa community domin mu wayar da kan iyayen yara, mu kuma kirawo su da malamai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, wanda da haka iyayenmu suke. Mutum ɗaya a unguwa zai haɗu wakilci iyayen yara gaba ɗaya, zai horar, zai ilmantar da yara, zai horar da su, wanda yanzu mun rasa wannan a wannan lokaci.
A nasa ɓangaren, Imam Abba Ahmad na Ta'ala, liman masallacin Juma'a da ke gindin Dala, ya bayyana matuƙar muhimmancin da tarbiyya take da shi a wannan lokaci.
Iyaye ya zama wajibi a kula da tarbiyyar yara, musamman a irin wannan lokaci da tarbiyya take karanci, ake samun rashin kulawa, kuma ga abubuwa masu ɓata tarbiyya. Lallai ya wajaba iyaye a daidai lokaci irin wannan wanda yara ba su da wata makaranta da za su je, wadda makaranta dama ita ce uwar tarbiyya. To kuma dole duk abin da za a yi na rayuwa ana buƙatar hutu. To an tafi hutu, to ka kuma yaro ya tafi ije abin da aka koya masa a cikin wata 3, a cikin kwana 3 ko awa 3 ma wani ya ɓata masa tarbiyya. Lallai iyaye ya wajaba su kula a mai da hankali, yara su zamto suna tare da iyayensu.
A wani ci gaban kuma, Hajiya Baira'u ta yi ƙarin haske dangane da tallafin karatun da suke bayarwa.
Muna ba da scholarship. Mu idan iyaye muka ga rauni ya samu, ko na rashin lafiya ko na mutuwa, mukan yi ƙoƙari mu ɗau nauyin yaron ya ci gaba. To amma makarantar tamu ma jaririya ce, ba ƙarfi ne da ita ba. To muka samu jama'a suka zo su taimaka, ko da da littattafai, ko da fensir, ko da biro, ko da uniform, sai mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. To kaga mutum zai samu ingantaccen ilimi, domin mun ji iyayenmu suna cewa shiriwar yaro ɗaya a unguwa shiriwar al'umma ce.
Alhaji Salisu Umar shine shugaban kwamitin ci gaban unguwannin Ƙofar Ruwa, Ƙofar Dawanau da Kwanar Taya da kada ke a yankin ƙaramar hukumar Dala, ya bayyana shirya irin waɗannan taruka ta hanyar haɗin kan iyaye da sauran al'umma a matsayin babban jigo na gyara tarbiyyar al'umma.
Iyaye da community da babba da yaro, kowa sai ya zo an haɗa hannu an yi aiki tare, sannan sai a samu cimma nasarar abu ne, musamman wannan makaranta. Alhamdulillahi, wannan taro nasu na biyu kenan, sun yi kaso na ɗaya, kuma gaskiya za ka ga sun samu ɗaukaka, sun samu ci gaban ɗalibai da yawaitarsu.
Taron ya gudana ne a harabar makarantar da ke Kwanar Taya a ƙaramar hukumar Dala, inda ya sami halartar manyan baƙin da ke yankin amma na sassan jihar Kano. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau, daga nan GTR Hausa.